Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa muƙaddashin Sufeto Janar na 'yan sanda Tunji Disu sabon lambar mukami a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. An sanya masa lambar girman ne yayin rantsar da shi a ranar Laraba a wani taro da ya samu halartar manyan jami'an gwamnati da wasu daga cikin 'yan uwansa. Naɗin nasa ya biyo bayan murabus ɗin tsohon Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun. A wani labarin kuwa, muƙaddashin Sufeto Janar na 'yan sanda Olatunji Disu ya bayyana cewa zamanin aikata laifi ba tare da hukunci ba a cikin rundunar 'yan sanda ya zo ƙarshe. Yayin da yake zantawa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa bayan rantsar da shi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, muƙaddashin shugaban 'yan sandan ya ce naɗin ya zo masa a lokacin da bai yi zato ba. Ya ƙara da cewa yadda shugaban ƙasar ya riƙa ambatan ayyuka da ya taɓa yi da wuraren da ya ayyuka da kuma nasarorin da ya samu a matsayin ɗan sanda ya sosa masa zuciya har ya kusa zub da hawaye. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun yi wata ganawar sirri a birnin Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Wani gajeren bidiyo da shafin Oyo Affairs ya wallafa a kafar sada zumunta ya nuna manyan 'yan siyasar biyu a wurin taron. A cikin bidiyon an ga Makinde ya isa wajen, sannan ya gaisa da Kwankwaso da sauran mahalarta taron kafin su shiga cikin ganawar. Kakakin majalisar dokoki na jihar Adamawa Bathiya Welsi ya fice daga jam'iyyar PDP tare da wasu 'yan majalisa 13, ciki har da mataimakin kakakin majalisar. A yayin zaman majalisar a ranar Laraban nan, magatakardar majalisar Umar Usman Hamid ya karanta jawabin ayyukan majalisar, inda daga bisani kakakin majalisar ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Takaitattun labarin kenan.